Allah a bani sana'a, a bani sana'a. Shine Allah Tabaraka wa ta'ala ce wa alanna lahu alhadid. Shi ne aka ce to ga sana'a kira, ka dinga yin kira, ka yi silke, ka yi takobi, ka yi aska, ka yi wuka, ka yi kwalkwali, ka yi munduwa, duk abin da ake da ƙarfe. Shi kenan an kawo mai ƙarfe, sai a kakkama ƙarfe sai ya tattara. Shi kenan da ya ɗan yi fama ruwa ya jika kamar za ka jika fura, shi kenan sai ya kwaɓe. Da ya motsa sai ya kwaɓa, ya kwaɓa, ya kwaɓa, sai ya ɗan kuntulo kuma sai ya ja ya miƙe, miƙe, ja ya takobi, yadda kan ana yin alawa hata kuma wato nauyi a wajen shi. Don da hannu yake mutsuka ya mutsuka ya takobi ya goge daidai kaifin duk da hannu. Ya yi ya ɗauko ya wuƙa ya aska ya silke duk abin da yake har tukwane yake kuma ya kasa ya sayar, saboda shi yana son ya zama daga wannan ne zai dinga cin abinci. Baya son a ce an biya shi daga salaran gwamnati yana cin abinci. Kuma kullum haƙƙin mutane da ke kansa yana damun shi, kullum kuka yake. Ba a taɓa annabin da yake kuka irin Annabi Dawuda. An ce inda yake zama ya azkaransa, hawayensa sai da ya tsirar da ciyawa saboda kwararar hawaye da yake da in ya kwanta kuka, in yana zaune kuka, in yana tsaye kuka. Allah cikin hikimarsa da Annabi Sulaiman ya zo sai ce ai bari ka ga yadda ake yin kira. Shi tunda mulki ne ya haife shi, shi sarauta ta haife shi. Saboda haka sai aka yi mulkin da ba taɓa yi irinsa. Saboda haka shi baban sana'a yake nema, shi ko uban ya ce, shi ko ɗan ya ce a ƙaro mulki fiye da yadda uban ya yi. Kuma ya mulka duniya gaba ki ɗaya, ba garinsu ba da shi Annabi Dawuda garinsu yake mulki. Amma da Suleiman ya zo duniya ya mallaka gaba ɗaya. Kuma ko me yake so idan ya tsaya gindin teku, in ya harari aljanu, to duk gwal ɗin da ke cikin tekun sai an fito da shi. Duk gwal ɗin da ke cikin tekun sai an fito da shi. A gina masa gida, a yi daɓe na gwal, a yi wane da ba abin. Shi yasa Bilkisu ta ga ba yadda za a yi sai dai ta aure shi kawai. Saboda dukiya da ya nuna mata cewa duk abin da ta mallaka, wa ma atani Allahu khairu mimma atakum. Ai dukiyar da nake da ita ta fi abin da ke da shi. Ni za ki wa kyauta da zinari? Ta ɗauko ɗan tukwanen zinari za ta ga balantum bi hadiyatikum tafrahun. Da ɗaya wannan zinari gabaki ɗaya sai sa a garin da za ta taho zuwa garin shi ma ya ce a yi kwaltar zinari. Tunda da zinare da 'yan dogare sun ɗebo jakunkuna guda 10 wani abu na zinare, sai ce hanyar da za ta biyo gabaki ɗaya a yi kwaltar zinare. Kuma ya ce wato a samu tumakai da shanu duk a kora su akan hanyar, duk su yi kashi su ɓata hanya kan gwal ɗin gabaki ɗaya. Sannan kuma fada ya shirya wata fada ta musamman wacce a nan zai tare ta. Wato gabaki ɗaya aka shirya wato fadar akan wato tafki, aka yi taɓe na gilas akan tafkin gabaki ɗaya, da kifaye da kwaɗi da bado da komai ga yanan a ƙasa. Kai ka ce in ka taka burmawa za ka yi, amma ko dan shi kafa kuwa za ta yi, saboda kawai ya burge ta, domin ya fahimci da kuɗi take takama. Ita da kanta da aka zo aka ce an ce ki shiga, ta ga dai sarki ya nuna ƙauyenci abin da ba daɗi, amma ga yana dai ba arziki, ta yaye rigar ta saboda za ta shiga ruwa. Ita ba ta ce a to yanzu na ai ba hanya, to kuma tunda an ce shiga ai kaga za ka iya ɗan dake ɗin nan, to bari dai in shiga, amma kuma ta ja kafa ta a ruwa ai bai dace ba. To ƙauyancin da sai ta yi kawai sai ta yaye rigarta. Aka ce a lafiya ta ce ai ba ruwa ba ne, gilas ne. Innahu sarhun mumarradun min qawarir. Ai da kanta take cewa rabbi inni zalamtu nafsi wa aslamtu ma'a Sulaiman lillahi rabbil alamin. Saboda wato lokacin da an ce da ta zo tana daga wato ƙaurinta, sai ga irin mace nan ce jikinta duk gashi har ƙaurinta. Sai Annabi Sulaiman sai ce to ah, me yasa kuke barin gashi haka kuna mata a ta ce to ai ta ba ta son ƙarfe taɓa jikinta, ma'ana balanta za ta yi aski. Sai aljanu suka ce a in dai wannan ne muna da shebin foda. Tun a sannan akan shebin foda aljanu su suka fara kawo Annabi Sulaiman. Ya ba Bilkisu ta yi amfani da ita, duk gashin da ke jikinta gashin ya zube gaba ɗaya. To su tun sannan suke amfani da ita, mun sani. To saboda haka shi Annabi Sulaiman ya nemi wani mulki ne da zai zama masa mu'jiza gaskiya a annabtarsa, Wanda duk wanda ya karanta tarihin mulkin Annabi Suleiman to zai tabbatar da cewa babu shakka in ba annabi ba, ba kuma manzo ba, to babu wanda Allah zai ba wannan dama mai mulki irin wannan. Malamai suka ce wani abin mamaki shi yasa kuma annabawa ga baki ɗaya sunansa ne kawai aka gutsutsura, ma'ana sunansa ne aka maida ƙarami. Kowane annabi sunansa cikakke ne, amma shi saboda sarautar nan sai da aka yi tasgirin sunan. Asalin sunan Salmanu ne, sai aka ce Sulaimanu. Laraba kamar a Hausa aka ce ɗan yaro, kaga yaro daban ko? Amma aka ce ɗan yaro, to wani ɗan ƙanƙani ne kenan. To su a Laraba duk wanda aka yi wannan to an ɗan ƙanƙanta shi ne, saboda kada mulki ya kambama shi, sai aka ce masa Sulaimanu maimakon a kirawo shi wato Salmanu. Asalin sunansa sai koma Sulaimanu. Wallahu a'lam.
كإلهة الحديد لأبيه.
Kamar yadda aka ba babansa taushin ƙarfe,
وإحياء موتى لعيسى.
kamar yadda aka ba Annabi Isa raya matattu sallallahu alaihi wasallama bi shafa'ati, kamar yadda aka keɓanci annabinmu Muhammadu sallallahu alaihi wasallama bi shafa'ati da ceto da makamancin irin wayannan darajoji da aka ba annabawa.
واختصاص محمد صلى الله عليه وسلم بالشفاعة. ونحو هذا.
To shi sa shi ma ya nemi a bashi wani abu na musamman wanda babu wanda za a ba bayansa. Manzala ya ce da ba dan kada Suleimanu ya ce ba a karɓi addu'arsa ba, jiya da na ɗaure shi ɗan a gindin dirkan masallaci, da sai yaran Madina sun yi wasa da shi. Ya zo wani zai ɓata wa sallah, na riƙe shi, na so zan ɗaure shi, in na ɗaure shi washe gari duk yaran Madina sai sun gan shi. To sai na tuna Suleimanu kai ya ce ba a karɓi addu'arsa, domin shi ne yake iya kama aljani ya kama shi ɗan ya ɗaure. Har yanzu akwai aljanin da suke cikin kurkukunsa ba su fita ba, domin in aljani ya laifi, in ya sa aka kamo shi, idan aka kamo shi aka ɗauro shi, to sai sa a ɗaure shi a akwatu, kuma ya sa a shiga tsakiyar ruwa da wani rami, wani kogo, ya ce a kai shi can, ya ce ya yanka man shekara 1000 kaza. To wasu har yanzu suna ciki, duk ɗaurewa Annabi Sulaiman, saboda tsoron shi da suke, har shi sa aka ce da ya sa su aiki har sai da ya mutu su gane ya mutu, saboda sun waiwo sun gan shi sai a kama aiki, shi ko yana tsaye ya rasu. Allah ya ce illa dabbatul ardi ta'kulu min sa'ati, sai gara ce ta ci sandarsa, ashe sandar ita riƙe shi, sandar tana rugujewa, shi ma sai falan ma karra ta bayyana tuljin Allah kanu ya alamu al-ghaiba ma labisu fil azabil muhin. Lokacin da ya faɗi sai aljanu su ai Allah da iko yake, mu ashe yaran su ma muke ta aiki, yanzu da mun san yaran su da ai da ba za mu zauna ci, domin aiki aka yi ba hutawa ba cin abinci ba komai, saboda gashi a tsaye, shi ko ya rasu, shi ko ya rasu. To saboda haka sai zamana wato irin wannan mulkin ya ɗaure aljani. An ce wata rana wato wani mutum ya kawo ƙara wajen shi, irin abin da ke samuwa a irin zamanin mai namu na yanzu. Sai ya kawo ƙara wajen shi, Annabi Sulaiman ya ce me ya faru? A wajen ba wajen Annabi Sulaiman ba ne, wajen wani sarkin aljanu ne. Shi malami ne ya tura shi wajen wani sarkin aljanu. Shi mutum ne ya auri mace, ashe wai aljani ya aure ta, duk wanda ya aure ta sai ya mutu. Shi kuma da ya aure ta sai ya samu wani malami sai ya gaya masa, kaji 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 abin da yake wa. To shi kuma malamin sai ya makwatance da wani waje, sai ce ka je wajen wanda duk ka samu a wajen ka ce ni ne na turo ka. Da ya samu wani dattijo a wajen sai ce malam wani ne ya turo ni, shi kuma ashe abokin karatunsa ne. Shi kenan sai ce me ke taɓa da kai? Ce ai kaji kaji kaji. Sai ce zo mu je. Kawai sai ya shiga ashe garin birnin aljanu, sai je kai shi fada sarkin aljanu, aka ce ga wani daga wajen malam wani ya turo shi, ce me ke tafa da kai? Ya ce mace ce na aura, amma an ce wani aljani ne ya aure ta, kuma duk wanda ya zauna ita kashe shi yake, shi yasa na kai masa kuka, shi ne turo ni nan. Sai aka ce waye? Sai a fada sai aka ce wane ne. Sai ce duk inda yake a duniya a nemo shi. Kafin ka ce mai wannan yana zaune sai gashi an zo da shi.
Sai aka ce kai ne ka auri matarsa? Sai ya ce eh. Sai ce to ka sake ta, ka rabu da ita. Sai ya ce a shi yana son ta. Ce kana son ta? Ce ba za ka sake ta ba? Ya ce ba zai sake ta ba. Ya gaya wa sarkin nasu. Sai sarkin ya sai ya tambayi wazirinsa, sai ya ce wai ɗan adam nawa ne tsawon shekarunsa? Sai ya ce yana shekara 100. Ɗan adam sai ya shekara 100. Sai ya ce na kulle shi shekara 1000, ku tafi da shi. Wato sannan wa'annan jikokinsu ba sa duniya. Ya ce a tafi da shi, na kulle shi shekara 1000, sai bayan shekara 1000 sai a fito da shi. Ya ce kai kuma ka je ka zauna lafiya da matarka. Shi ke nan kuma yana zuwa sai aka zauna lafiya. Saboda me? Su sukan iya zama shekaru. Mun yi kisar wanda ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya tambaye shi shekara sa nawa, ya ce shi ma bai sani ba, amma dai ya san ya raka babansa gaisuwar Habila da Kabila ya kashe yana yaro, yana yaro. Kaga daga Annabi Adamu zuwa manzo Allah shekara dubu nawa aka yi, wai ko sannan ma yana yaro, sannan yana yaro. Kuma karkarci wasu yaron su irin yaron mu ne shekara 7, shekara 8, ɗaruruwa ne su kana yaro, ɗaruruwa ne. Yace to yana yaro tunda Allah ya ce wal janna khalaqnahu min qablu, kafin Annabi Adamu mun halicci aljanni tuntuni, su suka fara zama a nan duniya kafin zuwan ma mutum, su Allah ya fara halitta. To amma duka Allah ya danka Annabi Sulaiman su yake yadda ya ga dama da su.
وأما قصة نوح عليه السلام ظاهرة العذر،
To sai mu dawo kissa kuma Annabi Nuhu, amincin Allah ya tabbata a gare shi.
وظاهرة العذر،
Wa zahiru, shi zahirin abin da shi ma ya bayyana al'uzuri shine uzuri,
وأنه أخذ فيها بالتأويل
cewa kuma shi ya yi riko ne a cikin abin da ya faɗa da tawili da zahirin labazi, saboda faɗin Allah Maɗaukakin sarki ya ce inna muna juka wa halaka.
وظاهر اللفظ، لقوله تعالى: وأهلك.
Shi ma Annabi Nuhu zahirin magana Allah ya ɗauka. To sai ya zama na tawilin da ya mata ba shine na haƙiƙa ba. Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa ka je ka yi jirgin ruwa, in ka yi ka gama ka shigar da mutanenka ciki. Allah ya ce na ma alƙawari da kai da iyalinka zan tsira da ku. Inna muna juka wa ahlaka, za mu tsira da kai da kai da iyalinka. To wannan lafazin da aka gaya wa Annabi Nuhu, kai da iyalinka, to shi ya ɗauka cewa duk wanda yake fito iyalinsa iyalinsa ne. Sai daga baya aka gaya mai a'a, ban da wani, ban da wani.
فعلى مقتضى هذا اللفظ
Tunda an ce kullu min fiha min kulli zawjayn ithnayn, sai aka ce wa ahlaka. Kowace halitta ka ɗau namiji da mace, kowace halitta ka ɗau namiji da mace, sannan iyalinka kuma ka saka su gaba ke ɗaya. To wa arada ilma ma dawa anu, sai ma dawa duya anu, sai ya so ya san abin da aka nade akan wannan daga barin sa, mana bai gane ba. Min zalika, daga haka.
لا أنه شك في
Fi wa'adillahi, ba wai Annabi Nuhu ya yi kokonto a alkawarin da Allah ya yi masa ba.
فبين الله عليه.
Fa bayyana Allah ta'ala alaihi, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi masa bayani annahu laysa min alihi, ai shi Kan'ana baya daga cikin iyalansa wanda Allah ne wa'adahu Allah ta'ala bi najatihim, wanda Allah ya yi alkawarin tsirar da su. Shi da ya zaci hadda Kan'ana, hadda Kan'ana. Allah ya ce innahu amalun ghairu salih. Kan'ana ba dan kirki ba ne, ba dan kirki ba ne. Saboda haka ba ɗanka ba ne, ba ɗanka ba ne. Malamai suka ce to me Allah yake nufi? Wato Kan'ana dama shigo da Annabi Nuhu aka yi gidan asali, ashe ba shi ya haife shi ba, haka Allah yake nufi? Ko a Allah yana nufin duk ɗan da bai bi ɗan ubansa ba, duk ɗan da bai aiki irin na ubansa ba, to nasaba su ta yanke. Wato har da cewa Kan'ana Annabi Nuhu ne ya haife shi, amma tun da ya zamana ya yi aiki ba irin aikin ubansa ba, to shi kenan yanzu baya daga cikin iyalin Annabi Nuhu. Domin da zarar Annabi Yusuf da ya gamu da ubansa Annabi Yaquba, ya ce baba na ji labarin sanda bana nan ka damu kanka, kai ta kuka, kai ta kuka, me yasa zaka damu kanka baba dan mun rabu? Yanzu baka ganin ko mun rabu a duniya, ai a lahira za mu haɗu. Abinda Annabi Yusuf ya gaya wa ubansa kenan. Sai uban ya ce a'a Yusuf, ai abin da ya sa ni kuka da damuwa, Mun rabu da kai kana yaro ƙarami, ban san hannun wanda za ka faɗa. Abin da nake ta jin tsoro ya dame ni a duniya, kar ka faɗa hannun mushriki. In ka faɗa hannun mushriki ya tarbiyyance ka a shirka, ka tashi kana yi wa Allah shirka, to yanda muka rabu a duniya, a lahira ma ba za mu haɗu. Shikenan mun rabu rabuwa ta har abada. Amma da na san har da muka rabu yanda na ganka a yanzu haka zan zo in same ka, ai ba zan damu ba. Ai damuwa ta mun rabu da kai kana yaro, kada Allah ya jefa ka hannun kuma wani wanda ba irin hanyar mu ɗaya ba, da fa mun raba hanya tun a duniya, to a lahira ma ba za mu haɗu ba. To ka ji abin da ya dame ni na yi kuka, in ji Annabi Yakubu ke. To saboda haka ashe ɗa idan wato bai bi ubansa ba, bai yi aiki irin na ubansa ba, to nasabar ta yanke. Idan ko ya bi aiki, wallazina amanu wattaba'atuhum zurriyatuhum bi imani alhaqana bihim zurriyatihim wa ma alatnahum min amalihim min shay. Duk waɗanda suka yi imani, ƴaƴansu ma suka zo suka yi imani, Allah ya ce to za mu haɗa ɗan da uban. A lahira duk inda kake, Allah zai ce wa ɗan zo mu je a kai ka wajen babanka, sai a kawo shi wajen babansa. Kuma a aje ka a darajar uban ko da baka yi aiki irin na uban ba, saboda imani ya haɗa. Amma mafhumin wannan ayar, duk ɗan da bai imani ya yi aikin kirki irin na ubansa ba, to Allah ya yanke nasabarsu. Sun rabu a duniya, sun rabu a lahira. Allah ya kiyaye.
بكفره وعمله الذي هو غير صالح.
Saboda likufri, an raba su da babansa ne saboda kafircinsa, wa amaluhu, wa amalihi, da aikinsa, allazi huwa ghairu salihin, wanda ba ingantacce ne ba.
وقد أعلمه أنه مغرق الذين ظلموا.
Wato kuma dama Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya wa Annabi Nuhu cewa duk kafirai zai nutsar da su, ya ce wala tukhadibni fil ladina zalamu innahum mughraquna.
ونهاه عن مخاطبته فيهم.
Kuma Allah ya hana Annabi Nuhu ya masa magana a cikin lamarin kafirai.
وأخذ بهذا التأويل.
To, fa akhazu, sai wa'incan malamai suka yi riko da haka tawili, da wannan fassarar.
وعوتب عليه.
Wa utiba, kuma aka yi jan hankali akan Annabi Nuhu.
وأشفق هو من إقدامه.
Wa ashfaqa huwa, shi kuma Annabi Nuhu daga baya ya ji tsoro min iqdamihi, daga gabatarsa ala rabbihi, a bisa ubangijinsa, bi su'alihi, saboda tambayar da yawa Allah, ma lam yu'zan lahu fi su'ali bihi, abin da ba a yi mai izini ya tambaya a cikinsa ba.
وكان
Shi ko Annabi Nuhu ya zama mimma hakahun naqashi, a cikin abin da malam naqashi ya hikaya.
لا يعلم بكفر ابنه.
Ai a sannan malam naqashi ya ce shi kanshi Annabi Nuhu bai san ma Kan'ana kafiri ba ne. Domin tun farko ai da ya san kafiri din ne ma, ai ba zai nemi ceton kafiri. Bai san Kan'ana kafiri ba ne. Shi yasa ya ce ya bunayyar kan ma'ana wala takun ma'al kafirin. Ɗana, taho nan, taho nan, ka hawo inda muka hawo. Kada ka zama cikin kafirai. Amma sai ce sa'awi ila jabalin ya'simuni min al-ma. A ni wancan dutsen zan hawo, ni wannan jirgin naku ban yarda da shi ba. Sai a'a, ai yau la asima al-yawma min amrillahi. Ai yau ba mu iya tsira daga lamarin Allah sai wanda Allah ya ji kansa. Ka taho nan, ka taho nan. Ai ana cikin zance fa hala bainahumul mawj. Igiyar ruwa ta shiga tsakaninsu, aka yi sama da shi, aka kifa shi, aka nutsar da shi. Kuma sai Annabi Nuhu ya koma ga Allah cewa inna ibni min ahli. Ga ɗana can Allah, a taho mun da shi, a taho mun da shi. Aka ce ai baya cikin ƴaƴanka.
وقيل في الآية غير هذا.
Wakila wasu malamai sun faɗo wani tawilin a cikin wannan ayar ba wanda muka faɗa ba.
وكل هذا لا يقضي.
Amma dai duk maganar nan ba ta hukunta cewa ala Nuhin alaihi salam, a bisa Annabi Nuhu amince tabbata gare ma'asiyatin, cewa yayi wani sabo.
سوى ما ذكرناه.
Suwa ma zakarna, banda abin da muka faɗa min tawili, cewa ya fassara wacce magana da Allah ya ce wa ahlika ɗin nan Da kuma gabatarsa da yin tambaya abin da ba a nemi ya tambaya a kansa ba.
وإقدامه. فيما لم
Wala nuhiya anhu, kuma da ba a hana shi ba. Wa ma warada fi sahih, abin da ya zo a cikin Bukhari da Muslimu.
من أن نبينا.
Anna nabiyya, cewa ya gama da magana Annabi Nuhu. Sai ce to a Bukhari da Muslim an kawo wani hadisi cewa an yi wani annabi qarasathu namlatun, wato tururuwa ta cije shi. Da ta cije shi nan fa haraka qaryatan lamlu, sai ya sa aka ƙona gidan tururuwar gabaki ɗaya. Duk tururuwar da ke ciki ma aka ƙone ta. Cizonsa ta yi. Saboda haka gidan tururuwan alƙarya ce guda ta tururuwa.
Wato wata rana an taɓa nuno birnin tururuwa. In ka ga birnin, wato ka ce birnin Amurka ne a daji. Wato irin archaeologist ɗin nan suka samu wani gidan tururuwa, aka dinga wato tone shi a hankali da ɗan cokula 'yan ƙanana. Wato iya ramin da aka bayyana abin zai baka, wato sai a zuba mutum 50 a cikin ramin, kuma gidajen da ke ciki da lungunan da ke ciki da faluka da wurare, abin zai baka mamaki. Amma daga nan saura ga 'yan ƙofa kawai, a shiga a fita, a shiga a fita, gari ne ƙato a ciki. To shine shi kuma wannan annabi sai sa aka ƙone garin gabaki ɗaya.
فأوحى الله إليه.
So shikenan, da ya haka sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi magana da wannan annabi cewa an karsan ka namlaton, ya ce yanzu wane tururuwa ɗaya ta cije ka, ummatan min al'ummi, amma wannan ta sa ka halaka al'umma guda daga cikin al'ummomi da take mun tasbihi, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala.
أن قرصتك نملة أهلكت أمة من الأمم تسبح. وليس في هذا الحديث أن هذا الذي أتى معصية،
To sai za a tambaya alƙali yaro su, to duk ba alƙali yaro yana ta kokowa ne ya kore laifi ga annabawa. To wani sai ya leko wannan hadisin, sai to Allah gata wannan hadisi kuma me zaka ce a nan? To shine alƙali iyali shi ma a nan ya ba da amsa, ya ce fa laysa fi hadal hadisi, ai a wannan hadisi in ka lura sosai ma ya katari annahu atabi ma'asiyatan, cewa abin da zai hukunta cewa wannan annabin yayi wani sabo.
بل فعل ما رآه ثوابا وسعادة وثوابا.
Bal fa'ala ma ra'ahu sawaban bi qatl man yuzi jinsahu. Yace a ai ba wani abu ne, saboda ka san baka iya lawanci ba. Wato ya ce tururuwa ƙwaya ɗaya ta cije shi, kuma shi kaɗai ya san irin zafin cizon da ya ji. To shi kenan, tunda tururuwa ta cije shi, ashe duk tururuwoyin nan halinsu kenan, ashe kowace ta samu dama za ta iya cizo. To me hukuncin su? Sai a kashe su kawai. To wannan shine shi abin da ya ɗauki annabin ya yi wannan aikin, domin ai yanzu maciji sai ya cizo za a kashe shi. In ka ga maciji 100 sai ya ce a kashe wanda ya cizon a kyala sauran. Ai kaga ba za ka ce a kashe wanda ya cizon a kyala, har wanda bai cizon ba tun da shi ma al'adarsa zai iya yin cizo, to a kashe shi. Eh.
ويمنع منفعة بما أباح الله.
Kuma wayan na umman fa'atan da zai hana amfani bima aba Allah ta'ala, da abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya halatta.
ألا ترى أن هذا النبي
Alƙali ya ce a yanzu kai baka gani ba ana hazan da wannan annabin kana nazilan, abin da ya faru sauka yana tafiya ta hata shidatin ƙarƙashin wata bishiya.
كان نازلا تحت شجرة، فلما آذته نملة
Azaru naulatun, sai turuwa ta cije shi, da turuwa ta cije shi anaha ga baki ɗaya sa aka tashi daga wajen.
تحول برجله عنها
Ya ce to abin da zai sa runduna guda ta zo, turuwa da ta gartsa ma cizo da ya ji zafi ba arziki, ce a tashi daga wajen.
مخافة تكرار الأذى عليه.
To ai kaga makafata yayi haka ne dan tsoron takararul azaba, maimaituwar wannan cuta alayya kansa.
وليس فيما أوحاه الله إليه،
Walaysa bima uhiya ilayhi ma yujibu alayhi ma'asiyatan, kuma abin da aka yi wa annabin wahayi babu abin da yake nuna cewa lalle yayi sabo.
بل ندبه إلى إجمال الصبر.
Ajmal sabari, kawai Allah ya halartar da shi ne dan wani sa'in Allah yakan dan yi haka ya ja hankalin annabawa akan su yi haƙuri duk irin musibar da ta same su, su yi haƙuri. Lokacin da Ƙaruna ya yi wa Annabi Musa ƙazafi, da Annabi Musa ya ce ƙasa ta kama shi, da Ƙaruna ya dinga kururuwa yana iyo yana cewa Musa dan darajar iyayenka, Musa dan zumunta, Musa kai mun abuwa, Musa. Amma Annabi Musa sai ake kama shi ƙasa, sai ya sake rubtawa. To da aka gama ƙasa ta haɗe shi, shine shi kuma Allah yake cewa Musa, kaga Ƙaruna ba ma da ma ba akan ya saba ma kai haƙura ka kiya. Yace saboda ba kai ka halice shi ba, da kai ka halice shi ya ma laifi ya tuba ya fi maza. Allah yana nuna shi yanda yake tausayi, ba tantirancin da ba a yi masa, amma da an ce an tuba sai Allah ya ce to shi kenan. Ya ce kai ma dan ba kai ka halice shi ba ne, da kai ka halice shi irin tuban da tsaro ne akan laifin da ya ma, amma ka toshe kunnuwa ka rintsa idanka kai da ka hukunta shi. To kaga annabi Adam, Annabi Musa sai ji shi ma ya damu da wannan rarauka da aka yi masa. Allah ya ce kuma baka labari, wallahi na rantse da izzata da buwayata, da a lokacin ya manta da kai ni ya nufo ni ya roƙe ni da na tsira da shi, ni da sai in buɗo shi waje, ba shi kenan ba.
To amma da yake Allah ba zai so a yi wa annabinsa haka ba, sai aka sha'abantar da wato Ƙaruna wannan. Shikenan haka ya gaya wa Annabi Ibrahim. Lokacin da Annabi Ibrahim, wani dattijan Bamajusi, dare ya masa, ya zo ce, ka san mun wuri zan kwana. Ya ce, a ba majusi ba ne kai? Ce ba majusi ne. Ya ce, a kana makiyin Allah, ba zan baka wurin kwana ba, sai dai in ka yarda za ka musulunta ka daina majusanci, to zan baka wurin kwana a gida. Sai dattijo ya ce, haba saurayi, ya ce shekara ta kaza a duniya ina bauta wa wuta, sai dai dan kwana ɗaya, kwana ɗaya tak a gidanka sai ka kafirce wa wuta, in zo in kwana a gidanka saboda za ka bani wurin kwana? Ce ka riƙe gidanka. Sai ya tafiyarsa, ya je ya samu wani dutse kawai ya kishin gida ya ɗaura kanshi a kai. Ba Hausa sun ce wanda ya ƙi da kwana sai ya ganka da safe, ba shi kenan ba? To Annabi Ibrahim yana dawowa gida, sai Allah ya masa ya ce, Ibrahim, ka ga mutumin nan tun da na halicce shi bai taɓa yi min sujjada ba, bai taɓa imani da ni ba, amma ban taɓa rage mai arzikinsa ba saboda ni na halicce shi. Amma kai da yake ba kai ka halicce shi ba, ya zo ka ba shi kwana ɗaya a gidanka saboda wani laifi da ke tsakaninka da shi, ka kasa haƙuri ka ba shi kwana ɗaya ya wuce. Ni ko duk kwanakin da ya a duniya ni nake kula da shi, in ba shi wurin zama, in ba shi abinci, in ba shi iska, in ba shi lafiya. Amma da yake kai ba kai ka halicce shi ba, ya zo neman kwana ɗaya ka hana shi. Wannan Allah yana yi ne don ya nuna girarsa akan halittarsa. Duk yadda ka ga mutum, duk yadda ka ga mutum, duk lalacewarsa, ubangijinsa yana son sa haka, kuma ubangijinsa yana gira akan shi. In ka taɓa shi za ka gani za ka yi da ubangijinsa. Har da kake ganin sa haka, to ubangijinsa bai jefar da shi ba, domin yana ba shi lafiya, yana ba shi iska, yana ba shi kaza, yana ba shi kaza, kaga yana kula da shi kenan. To in ka taɓa mai kayansa, to ba za ku shirya ba. Cikin daren Annabi Ibrahim ya fito yana cike ina dattijan nan. Ya je ya same shi gindin wani dutse kawai, ya ce sai yake, dattijo tashi tashi. Ya ce me? Ya ce zo mu tafi gida na kwanta. Ya ce ba kai ne na je gidanka ɗazu ba ka koro ni? Sai ce eh ni ne. To me yanzu? Ya ce a kai ne zo mu. Ce ba za ni ba. Ya matsa ya ce to sai ka gaya min da dalilin da yasa da ka koro ni, yanzu kuma kake nema na. Sai ce wallahi Ubangiji na ne ya yi min rarauka akan kaji kaji yadda muka yi. Ya ce a to yanzu na ga ubangijin bautawa. Ya ce ban taɓa yi masa ba, amma ya gira taɓa ni da aka yi, ban taɓa bin sa ba, ban taɓa bauta masa ba, amma ka taka ni, shi kuma ya gira har yi ma faɗa a kaina. Ya ce a to na ga Ubangiji yanzu. To ka ji abin da zai sa musulunta ba don ka bani kwana ɗaya ba. To shi kenan dattijo ya zo gidan Annabi Ibrahim ya kwana ɗaya kuma ya musulunta. Domin Allah yana gira ba kaka dinga ganin kai ai kai mutumin kirki ne, ai kai wane ne, kaga wani wanda kake ganin mutum banza ne, ai wannan yanzu sai ka wulaƙanta shi, ko sai ka zage shi, ko sai ka aibata shi. A'a, har hakan yanzu nan Allah ya ma fata fata, ba ruwanka da bawansa, kar ka shiga tsakaninsa da bawansa, ka bar bawan Allah da Allahnsa. Abinda aka ce a tsakaninku, in ka ga lalatacce, in za ka iya mai nasiha, yi mai, in ya ƙi yadda ja jikinka, amma kuma ka dawo kuma kana cutarsa don ya ƙi yadda da nasiha ka, to Allah zai kare shi ta inda baka zato. Allah ya samu dace.
وترك التشفي كما قال تعالى:
To a neman wato barin ceto kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa,
ولئن صبرتم لهو خير للصابرين.
ai da za ku yi haƙuri shine mafi alheri ga masu haƙuri.
إذ ظاهر فعله إنما كان لأجل آذته
Domin zahirin abin da ya yi, inna ma kana da ajala annaha zatu, abin da ya sa wannan annabi ya yi, ya yi ne saboda ta cuce shi akan kasiyarsa.
هو خاص به وكان انتقاما لنفسه،
Intiqama da nafsi, sai ya zama abin da ya mata ramuwar abin da ta yi masa ne.
وقطع مضرة يتوقعها من
Wa kadai mudarratin ya tawaqqawa, da kuma yanke cuta da yake zaton nan gaba za ta iya faruwa, min baqiyatin namli, daga sauran tururuwoyin, hunaka a wannan waje.
بقية النمل هناك. ولم يأت في كل هذا أمر نهى
Auren nuhiya anu, amma duk a wannan magana ba a zo akan wani lamari da aka hana shi a kansa ba, shi kuma yayi.
فيؤسى به،
Ballantana a ce in yayi yayi sabo.
ولا نص فيما أوحى الله إليه بذلك.
Bizalika wala bit tawbati wala istighfar minhu, kuma babu nasi a cikin abin da Allah ya yi wahayi akan wannan magana cewa ya tuba ko kuma ya yi istighfari, wato istighfari ya zo daga gare shi.
والله أعلم.
Allah shine dai masanin hakikar abin da ya faru.
فإن قيل: فما معنى قوله صلى الله عليه السلام:
Da mutum zai ce, menene ma'anar fassarar faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallama da yake cewa ba Alamma bi zambin.
ما من أحد إلا
Allah ga ta malam, tunda ka ce duk annabawa ma, duk wanda aka ce yayi laifi sai ka ce bai yi ba, duk wanda aka ce yayi sai ka ce bai yi ba. Suka yi to ga wani hadisi, shi kuma sai kai mana bayanin sa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ma min ahadin, a halitta Allah a mutane babu wani mutum illa alama bi zambin, sai ya aikata wani laifi, babu wanda ba bai taɓa yin wani laifi ba. Yace auka da ko kuma ya matsi laifin ya kusa ya laifin, illa Yahya bin Zakariya.
إلا يحيى بن زكريا.
Manzala ya ce duk halittar Allah babu mutumin da bai taɓa yin wani laifi ba ko kuma ya kusanta ya wani laifi. Ya ce sai annabi Yahaya shi kaɗai ne bai taɓa yi ba, bai kuma kusa ya laifin ba. To kaga annabi Yahaya cikin annabawa aka ware shi, wato ya nuna duk sauran annabawan sun shiga ƙarƙashin wannan magana kenan. Kai da kake ƙoƙarin kare laifi daga annabawa, to ya za ka ce?
أو كما قال عليه السلام.
Ko kuma kamar yadda manzala sallallahu alaihi wasallama ya faɗi maganar da yake ya halatta a yi ruwaya da ma'ana, ba lallai sai da lafazi ba a ka'idar malaman hadisi. Idan ka manta yadda manzala ya faɗa a lafazi, sai ka faɗe shi a lafazinka amma a ma'anar abin da manzala ya faɗa.
والجواب عنه
Kama ta ƙaddama, ya ce jawabin da ba zai canja daga yadda na faɗa a baya ba.
من ذنوب الأنبياء التي وقعت
Cewa zanuban annabawa Allah ci waƙa aiwata ta faru min gairi kasadin, ai duk abin da suka yi ba da niyya ba ne, ko kuma da raukanuwa ne, wa an gafalta mini, ko kuma daga rafkana daga gare su.
عن غير قصد وعن سهو وغفلة وغفلة.
Iya magana kenan. To alhamdulillah.
الحمد لله.
Dai kamar yadda muke faɗa cewa zuciyarmu ake so a tsarkake a cikin dangantakarmu da annabawa, musamman annabi sallallahu alaihi wasallama, cewa babu wani abu na laifi da za a iya danganta musu, domin da akwai wani abu na laifi da za a iya danganta musu, ba za a umarce mu da mu kwaikwaye su ba. Domin duk wanda zai iya yin laifi wata rana aka ce ka kuma ka dinga kwaikwayon sa, to wata rana za ka kwaikwayi laifin da ya yi. To su ku an ce mu kwaikwaye su kawai. Wannan umarni ya nuna cewa duk abin da suka yi daidai ne, mu kwaikwaye su akai insha Allah. Allah ya samu dace.